Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Tuwon nan bai gama ci ba, amma hankoran na gaban ka yake yi.
In ka yadda sai ka zama kuma da suka zo za a shaka busilla, za a baka ba kowa.
Kai takarar sanata, wala ba ma bakin ciki.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan matakin da jam'iyyar APC ta ɗauka a nan ƙarƙashin jagorancin gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje na amincewa cewa muƙaddashinsa Dr. Nasir Yusuf Gawuna da kuma kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo su ne za su yi wa jam'iyyar APC takara ta gwamna da mataimaki. Yanzu haka dai al'amuran siyasa sun sake buɗewa, musamman ma da rikice-rikice suka ƙara buɗe ƙofa. To sai dai gabanin nan mu je ga Salisu Dan Bacirawa Kawaji, wanda ya shigo yana godiya ga gwamnan Kano bisa tsayar da Nasiru Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar APC.
A madadin mai girma Honorable Aminu Umar Faruk BBD, ya ce wa mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje godiya, da mai girma Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, da duk masu ruwa da tsaki a jihar Kano, da Allah ya taimake mu mai girma gwamna ya gano nagartar dubuti gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ba shi wannan takara, ta zama alheri ga mutanen jihar Kano, musamman mu yan karamar hukumar Nasara. Da ma wannan muke kira duk mutumin da yake takara, to ya kamata a zo a primary election domin su ƙara tabbatarwa wannan takara ta Allah ce. Ayya, mai girma Sheikh Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ai a jihar Kano za a yi secondary election lafiya lafiya da izinin Allah. Mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a jan dai muna da wata buƙata a karamar hukumar Nasara, majalisar jiha, kai wa Allah kai wa annabi, mai girma gwamna ka ɗauko mana Honorable Aminu Umar Faruk BBD ɗin nan ka bashi majalisar jiha, kuma za a yi mai ƙaunar dubuci gwamna sannan mai ƙaunar ka. Idan muka kalli iya matasa da marayun jihar Kano da marayun karamar hukumar Nasarawa, ta isa mai girma Honorable Aminu Umar Faruk BBD ya zama dan majalisar jiha, duba da irin yadda yake taimakon al'umma. To ni ɗin nan a matsayin Salisu Dan Batira Kawaji, mai girma Honorable Aminu Umar Faruk ya taimake ni, ya taimaki abokina, wanda wannan abokin nawa silar daga wasu a kasuwancinsa kenan.
Salisu Dan Bacirawa Kawaji kenan. To sai dai wannan matsaya ta jam'iyyar APC ta buɗe ƙofofi ga jigajigan jam'iyyar da suke ganin suna da bukatu da basu samu ba. Misali, an ce jam'iyyar APC ta tabbatar da cewa duk tsohon gwamna yana da automatic ticket, wato tikitin tsayawa na kai tsaye, wanda wannan bayani na fita muka ji cewa Malam Ibrahim Shekarau zai samu waccan dama da kuma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya. To sai dai kuma wata sabuwa in ji 'yan caca a Kano ta Kuɗin, akwai Honorable Sulaiman Abdulrahman Kawu Sumaila da ke ganin matuƙar dai aka yi musu haka ba yi musu adalci ba, tunda dai demokradiyya ake. A da haka suka ce da magoya bayan su suna bibiya, matuƙar ba yi musu adalci ba to za su faɗi matsayarsu. A Kano ta Tsakiya ba dai haka abin yake, da rahotanni suke tabbatar da cewa an ji wata majiya na cewa Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau na tattauna da jagoran nan ta jam'iyyar NNPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Kan wannan ta samu ka tuntuɓi mai magana da yawun Sule Ya'u Sule domin tabbatar da wancan batu, inda ya tabbatar mana da cewa suna nan dai suna ta tattaunawa da magoya baya domin tsaye da magana ɗaya.
Sardauna bai taɓa ɗauka yin wani cikakkiyar aƙida ko wani aiki muhimmi wanda bai tattara mutane ya ɗauki ra'ayinsu ba. Mutanen da su ya kamata ya tattauna da su akan kowane irin al'amari, duk wani abu na siyasa da ya shafi siyasarsa, sai ya zauna da wato majalisar shura tasa. Akwai majalisar shura wanda ta ƙunshi wakilci daga kowane ɓangare da kuma kowace karamar hukuma. Yakan yi haka akan abubuwa da yawa. An yi mitin ɗin nan satanni baya da yawa iri-iri, an tattauna ko menene abin da ya shafi siyasarsa, a irin wannan matsayi ake tattaunawa. Kuma duk abin da aka yi aka yarda da shi a wannan matsaya, Sardauna baya tashi daga kai.
Sule Ya'u Sule kenan, mai magana da yawun Sanata Ibrahim Shekarau. Wanda aka ta samu ka tuntuɓi mai magana da yawun Injiniya Abba Kabir Yusuf, tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, kan ko ina aka kwana kan waccan magana.
Batun tattaunawa tsakanin mai girma Malam Ibrahim Shekarau da Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kusan shekara ɗaya da ta wuce sun haɗu da juna a fili, suna yin waya da juna, suna yin mitin da juna, suna tattauna abubuwan da suka shafi ci gaban Kano. Da zuwa yanzu ba za mu ce shi Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya shigo jam'iyyar NNPP ba, amma daga kishin kishin ɗin da muke ji, yana ci gaba da shawarwari da mutanensa da masu ruwa da tsaki na harkar siyasarsa domin yanke hukunci.
Idan haka ta faru, za mu iya cewa mun fi kowa farin ciki, domin mutum ne mai muhimmanci, mutum ne mai daraja da za mu so a ce ya shigo cikin wannan sabuwar jam'iyya, an shiga wannan jirgi na Annabi Nuhu da shi. Ya zuwa yanzu na san akwai ɗan majalisar tarayya Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado, Honorable Engineer Tijjani Abdulkadir Jobe, da ya dawo cikin wannan tafiya. Bayan shi akwai Alhaji Safiyanu Muhammad Harbau, tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kunci da Tsanyawa, wanda shi ma ya shigo wannan tafiya kuma an karɓe shi. Akwai ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙananan hukumomin Rimin Gado da Tofa, Muhammad Bello Butu-Butu, wanda shi ma ya shigo cikin wannan tafiya. Muna sa ran akwai wasu 'yan majalisun ma na jiha wanda ba su gaza 8 zuwa 10 ba da su ma ana tattaunawa da su, wanda in Allah ya yarda daga kowane lokaci za a iya jin saƙon shigowarsu. Akwai sauran 'yan majalisar dattawa wanda an kammala magana da su amma ba a zo gabar da abin zai fito fili ba.
Sunusi Bature Dawakin Tofa kenan mai magana da yawun tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP Abba Kabir Yusuf, kuma mai neman jam'iyyar NNPP ta tsaye da shi takarar majalisar tarayya a Dawakin Tofa. Sai dai kan waccan matsaya da aka ce sanata Malam Ibrahim Shekarau na ƙoƙarin ɗauka da kuma surutai da suka yi yawa cewa tun da fari ya bar G7 da yake jagoranta ya karɓi tikiti na tsayawa takara. Wannan ta samu kaji Abubakar Kana Baro ya shigo yana martani ga masu ganin baikin Malam Ibrahim Shekarau.
Sanata Dan Burga ba laifi ba ne cin yankin da ka biyo na Kano ta Arewa kai takarar sanata. Kuma Abdullahi Umar Ganduje da zai ban maka takarar sanata, wallahi mu ba ruwan mu dan kafi iya nan gurin. Jihar Kano baka san larurar ta ba, baka taba riƙe kujerar executive ba. Kuma kai ba masoyin Malam Shekarau ba ne dan kai kwaran haske ne. Lokacin da muka shiga jam'iyyar APC ko kuka fara tafiya wajen gwamna na wannan lokacin kuka ce ku ne yan jam'iyya. Duk abubuwan da aka yi wa mutane daga federal government ake cewa kai kake ja gaba, ka ebi buhunan shinkafa ka kai wa gwamna, ka ebi bandir bandir na atamfa ka kai wa goggo domin ta ƙarƙashin kaza, ka zo ka shawara da Malam Shekarau. Duk masoyin Malam Shekarau wa ka taba taimaka?
Amma baka ganin ragamar shugabanci suka nuna mai ya je zagaye.
Dauna Malam Shekarau barka jin gama. Wallahi duk jam'iyyar da Malam Shekarau ya ci a cikin ta kamata ya ma ta lallashe shi da bashi takara, ba shi ne ma ba. Kuma malam ya ce zai yi takara wata 6 da ta wuce, kuma tsari da uwar jam'iyya ta zo ta a sama wo shi sa ana shirye-shiryen zaka koma mai kayan daɗi kake ƙulla wa jam'iyyar APC wannan magargajiya. To wannan kwamitin sai an ƙwace shi daga hannunka, za mu kwaba, za mu dama, ka koma ka je kai harkokin kamar da ka gada.
Amma batuwa kenan sun ba shi Malam Ibrahim Shekarau jagoranci a matsayin duk abin da za shi zai jagoranci sa, amma ya zagaye ya je ya
Jagoranci ba a yi wa kowa alkawarin takara ba, har shi Malam Shekara, saboda karanta bai kai tsaiko irke ya saka tufawa ba. Legislator sanata ka je ka ta yin abin ka, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara dukiya. Amma magana jiha kamar jihar Kano baka san larurar mu ba. Kana Abuja ka makale, idan ka zo Kano kamar allura ya magi ne ka tara yara yanzu kake ba su kuɗi suke cin bijin Sardaunan Kano. An ware kuɗaɗe mun ji za a afka uwar jami'a a ƙasa, an ware kuɗaɗe za a je a taimaki wata jam'iyya mai kayan daɗi. To ba laifi ba ne ka fita ma ka ce ka koma. Kuma kwamiti na appropriation ƙwace shi za a yi. Idan ba a ƙwace ba to za mu kira ga uwar jami'a Abdullahi Adamu da kake yi wa duk maganganu akan irin wannan, to za mu koma mu je mu kai dalilai akan duk irin makarkashin da kake yi wa jami'a.
To sai dai Abubakar Abdullahi Kana Baro na fita muka samu bakuncin Adamu Abdullahi Karkasara da ya shigo yana hakurkurtar da magoya baya game da rikicin G7 ɗin da kuma kare martabar sanata Barau Jibrin.
Al'ummar jihar Kano su suke son takarar nan, su suka ga abin da ya su suke ƙaunarsa, su suke son sa, su ne masa kyakkyawan zato in ya samu dama za a samu walwala da canje-canje a jihar Kano. To amma abubuwa da suka biyo baya na a kulla wancan, a tada wancan, a yi kaza, a yi kaza, Allah baya sabon aiki. Kuma dan adam idan yana addu'a a kullun abin da Allah zai kawo masa ya sada shi da alkhairi, ya hada shi da alkhairi. Sanata Barau Jibrin kai tsaye takarar gwamna yake a jihar Kano, ba shi da wani ambushin na barin da kujera ta barin yi kaza ko ilabe kaza dan in samu kaza, baya raba zance biyu. Dan haka abubuwa da mutane suka gani wani abu ne ya faru sakamakon uwar jam'iyya da shugabancin jam'iyya da shugaban majalisar dattawa da wakilcin shugaba Muhammadu Buhari na ƙasa, yanda suka zauna suka ga cewa barin irin su sanata Barau Jibrin a ƙasa, mai girma shugaban ƙasa da jam'iyya sun tabbatar da lallai lallai tun da gwamna ga hukuncin da ya yi a Kano, to mai girma sanata Barau Jibrin ya yi haƙuri ya karɓi takarar sanata. Wannan dalilin shine yasa aka ga sanata Barau Jibrin ya karɓo fom daga gurin uwar jam'iyya ta danƙa masa, ta tabbatar da shi a matsayin wanda take ƙauna take so ya zame mata takarar sanata. Irinsu a majalisa su ne su tiyarin majalisa. Don haka da a zo a bari yanda ake ƙoƙarin wofintar da shi a Kano, a bar shi a ƙasa, a ɗauko mutanen da ba su da wani tasiri a gurin mutane, mutanen da da ƙyar muka sha a baya da su, wannan ta sa uwar jam'iyya ta ga cewa to abin da yake a ƙasa ya dawo ya ci gaba da taimakon ƙasa.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan.
Da yake ana batu ne na tunkara zaɓen 2023, wannan ta sa muka jiyo Ibrahim Badamasi Babangida na kira ga al'ummar ƙasa da su duba cancanta lokacin zaɓen 2023.
Saboda ba mu da wata ƙasa bayan Najeriya, don haka tilas ne mu tabbatar da yi wa ƙasar addu'a domin neman haɗin kan ƙasa ba tare da nuna bambanci ba ta addini ko ta kabila da siyasa. Ya kamata mu ci gaba da haɗa kai yadda ƙasa za ta samu zama lafiya da ƙarin wadata. Yin haka zai tabbatar da kafuwar diddigen ƙasarmu a kan tafarkin dimokuraɗiyya.
Akwai wacce nasiha da za a yi wa 'yan Najeriya?
Muna fata Allah ya sa a yi ta cikin hankali, cikin lumana, cikin kuma isasshen tsaro, babu tashin hankali, babu ƙetare dokoki da aka sa na zaɓe da abubuwan da ya kamata a yi.
Ibrahim Badamasi Babangida kenan mai kiran cancanta a zaɓen 2023. To a gefe guda kuma dangane da masu yi wa jam'iyyar APC takara a matakai daban-daban, akwai ƙorafe-ƙorafe da suka yawaita musamman ma ga waɗanda suka ajiye mukamansu. Hakan ta sa mun jiyo Sunusi Kata Madobi na ganin baikin wakilcin yankin Madobi tare da kalubalantar masu ganin baikin gwaninsa Musa Ilyasu Kwankwaso.
Dan majalisa dan ba ƙara da tsotsayi ku ce wai Musa Ilyasu wai bai cancanta ba da shi da Lawan Yahaya. Mu fa iyayenmu da kakanninmu su ne masu gina garu, sun zo mu da fatan ba garu, garin ma da ake ɗere ake muna fankama, iyayenmu da gina da kakanninmu ya amfana bai amfana da kowa ba. Siyasa so ake mutum ya hau ya samar wa da yara aikin yi, ya samar da ilimi, ya inganta rayuwar al'umma, ba kawai ba ka tsaya ka tara abin duniya na gangan. Wai yanzu siyasa ta taho, wai a fara bin mutane ana gaya musu. Ina so in gaya cika da ke lokacin Jonathan da muka ci zaɓe babu su. Musa Ilyasu ya ci zaɓe lokacin Jonathan babu suka dake cika dake a Madobi local government ta sankar mu da aka halakar da mu a Kanwa, a Kafi, a Kwankwaso, a Cunkoso, a Madobi, an ji a mutane bala'i. Tafiya ce ta mutum biyu daga bawa sai mara zuciya. Mu siyasa cika dake babu ita Madobi local government. Kai kuma ina so in gaya maka Gawuna, na rantse da Allah ka sani Murtala Sule Garo nake yi, dan an ce an ɗauke deputy, kai za ka yi gwamna. In ka yadda suka cika dake na karamar kuma Madobi suka zo suka ce za su yi maka karambanin siyasa, za a shaka busulla, za a baka ba kowa. Lawan Yahaya da Musa Ilyasu su ne siyasa Madobi local government, mu ne 'yan dangwale masu goya musu ba.
Amma baka ganin wannan rikice-rikice da kuke a jam'iyyar ku ta APC ba zai kawo muku rashin nasara ba?
Kowa za a turo daga Madobi yayi a turo shi, su saka ta ya kawo goron gaya. Kai duk wanda ya ce da Musa Ilyasu da Lawan Yahaya bai sa Madobi sai mun ce ba su isa ba. Duk wanda ya ce mana kullum mun ce Lawan Yahaya shi za mu yi a majalisar jiha, Musa Ilyasu shi za mu yi a
Sunusi Kata Madobi kenan na jam'iyyar APC. To sai dai idan muka kome muka koma jam'iyyar NNPP kuwa mai kayan daɗi, mun ji Honorable Musaddiq Bashir Tofa da ke ƙarin bayani kan nasarorin da suka fara samu bayan shigar su jam'iyyar ta NNPP.
An yi bikin karɓar a jam'iyyar wanda muka yi shi a can garin Tofa, wanda har ciyaman na jiha ya zo, kuma da ya zo ya yi maganganu da muka shiga fadar sarki nan hakimi na Tofa, ya yi jawabi na cewa sun san da mu kuma suna matuƙar farin ciki da shigowar mu wannan tafiya. Don haka wannan mutane da suke na ƙasa ya kamata su yi duk abin da suka ga za a yi don a samu nasara. Bayan nan mun ƙara tattaunawa da shi kan shi jagoran, mun na je na mai wannan maganar, wanda haɗuwar mu kenan ta kusan uku da shi, yana karɓar mu yana mutunta mu, alama ce ta nasara.
To a tafiya irin wannan kuma ana buƙatar tarin mabiya da za su riƙa marawa, musamman mai buƙata irin taka baya. Yaya karɓuwar al'amarin a wurin su magoya baya?
To kaga tun da yanda na gaya ma a baya cewa daga APC muka fito, akwai mutanen da suke wannan jam'iyyar ta APC har ma da PDP da wayansu jam'iyyun, ganin cewa mun da wannan tafiya sun nuna suna so su biyo mu. Akan haka ne ma muke shirya wani taro nan da kwana 3 kenan, ranar Alhamis mai zuwa insha Allah, da zamu yi shi a garin Dawakin Tofa, wanda zamu karɓi mutane da ƙungiyoyi domin su ma sun fahimta, mun waya musu da kai cewa wannan jam'iyya ita ce mafita. Kuma shi yasa matasa da yawa suka ga to tun da ni ma na zo muka dawo wannan, sai suka ce to alhamdulillah duk za su biyo mu wannan jam'iyya.
Honorable Musaddiq Bashir Tofa na jam'iyyar NNPP. To a gefe guda kuma mun jiyo Hassan Da'uri mun gado wanda yake jawabi yayin da suka kai ziyara ga shugaban ƙungiyar ta uwa ɗaya uba ɗaya Alhaji Isa Wais.
Mun zo yin ziyara ne domin mu yi wa mai girma shugaban uwa ɗaya Kwankwasiya uwa ɗaya uba ɗaya na a ƙasa baki ɗaya, Alhaji Isa Rabiu, sannu da shan ruwa da ainihin 'yan tawagarsa na ofis. Shine muka kawo maka ziyara ta sannu da shan ruwa.
Naga cewar ba zai yiwu tunda ainihin shugabana, ni matsayina a jihar Kano ina mulki ne na ɓangaren Kano North, wato mataimaki na coordinator na Kano North. Saboda haka bai samu zuwa ba, ni na wakilce shi da kuma ainihin kujera ta ce mu zo mu yi masa ainihin sanar da shan ruwa sakamakon wani ɗan wuri da ya tafi. Mai girma, ana maka sanar da shan ruwa da kai da manyanka da ainihin shugaba jagora na ƙasa gaba ɗaya, wanda muke fatan Allah zama shugaban ƙasa da kuma jagoran mu fatan ya zama gwamnan jihar Kano na gobe insha Allah. Shine ainihin Alhaji Abba Kabir da kuma ainihin Alhaji Isa. Allah isaka da alkhairi. Shine muka zo yi maka sanar da shan ruwa da ni da tawagata da kuma shugabanci daga ainihin Rimin Gado, wata mazaɓa na ɗauko, ita ce Tamawa, ita ce mazaɓata, wanda ga shine shugaban uwa ɗaya uba ɗaya.
Hassan Da'ori mun gado kenan yayin ziyara ga Alhaji Isa Wais. Idan shirin namu ya leka ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, mun jiyo Idris Jibrin Kwankwason Dukawa na wasu kalamai na ƙalubalantar salon siyasar wani a ƙaramar hukumar.
Akan jagoranmu na Kura Madobi Garin Malam, Malam Buhari Sula Kura, ɗan takararmu, a madadinsa ine wa jama'ar Kura Madobi Garin Malam murnar an yi bikin ƙaramar sallah lafiya, mun yi azumin watan Ramadana lafiya. Da ɗan takara na majalisar jiha Sale Abdullahi Ubale, da madadinsu na zo. Yan Kumbotso, ku tsaya ku tsayi. Akwai wani da muka koro daga Kura, na ga ya ajiye muku fasta a nan dotsa, ya ajiye muku wani sayan bol mati da lado, ku yi hattara, Kura dai mun kore shi.
Amma baka jin cewa siyasar Kumbotso daban, siyasar Kura daban?
Ai dama ai baƙon haure ne da shigo Kuran, Allah ya sa irin mu muka farka muka gano shi. To yanzu kuma ya taho Kumbotso ya ajiye, zai sayan bol ɗin ba zai sako a Kura ba.
Me ya tabbatar ma da cewa tahowa yi Kumbotso saboda ya zo ya takara?
Ayo, ai ba wai takara zai musu, a yari yari ajiye sayan bol ɗinsa, sai hankali dan da haka zai shigo su. Mun gaya musu dai kada da kiyashi ne ɗaukan mara sani.
Wane ne?
Mu mun ɗauki a wani ne da suke ce masa sheshi a Kwankwasi a da shi na ga hotonsa da shi da wani ɗan takara shi kuma na ɗan Kamaru.
Ba wai ga Idris Jibrin Kwankwason Dukawa ba, shi ma dai ɗan na Audu gidan shanu ya shigo ne da kalaman ƙalubale, sai dai shi yana ƙalubalantar wani ɗan siyasa ne a ƙaramar hukumar Tarauni kan tsoma baki a siyasar ƙaramar hukumar Kumbotso.
Wannan ciyaman ɗin na Tarauni ya zama lalle a jami'ai kunne a faɗa mai siyasar ƙaramar hukumar Kumbotso ba siyasar Tarauni ba ce. Mu siyasar ƙaramar hukumar Kumbotso, dattawa waɗanda suka yi siyasa sai gabata har yanzu suna samun addu'o'i, ba irin wannan turba suka ɗora siyasar Kumbotso ba, sun ɗora ta akan doro na amana. Amma yau ciyaman ɗin nan na Tarauni ya shigo ƙaramar hukumar nan iya neman ya zo ya ce shi dai nuna mana ɗan takara. Siyasar ƙaramar hukumar Kumbotso a yadda aka gino ta, wanda ya san ya kamata, wanda yake jin kar al'umma shine Right Honorable Ya'u Yan Shana. Ciyaman ɗin Tarauni ma muna son mu shaida ma, idan baka san tarihin siyasar ƙaramar hukumar Kumbotso ba, wannan shugaban ki murmurar na ƙaramar hukumar Kumbotso wanda suke ziga ka suke afka ka ka fito kai wannan takarar, muna son mu tabbatar ma ba masoyanka bane, rijiya suka gina ma gaba dubu, kuma idan sun afka ka a ciki wallahi ba wanda zai iya fito da kai sai ka riƙe amana. Mu 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso, matsawar ba datti da za a ba ba, mun san amana akan ta muke, akan ta muka ginu. Wallahi tallahi wannan layin da muka ɗauko ba wani dalili da zai sa mai rawa a wannan layi. Maka mance mutum ne yake cin tuwo, tuwon nan bai gama ci ba, amma hankoran na gaban ka yake yi. Kaga wannan muna son mu tabbatar wa wannan ciyaman din na ƙaramar hukumar Zulama ce za ta kai ba gama cin abin da yake gaban ka ba kai hankoran na wani.
Kamar yaya kenan?
Wannan ciyaman din na ƙaramar hukumar Tarauni, takara kai yanzu ka fito, ba kowa yake son wannan takarar ba, amma kullun zancen ka shine kai ɗan ɗaki ne. Wallahi siyasar jihar Kano mu ma muna da kafa a ko ina, mu ma 'yan cikin gida ne.
Dan na Audu gidan shanu kenan a siyasar ƙaramar hukumar Kumbotso. Daga ƙaramar hukumar Ungogo kuwa mun jiyo Honorable Murtala Abdullahi yana wasu jawabai yayin ƙaddamar da takararsa ta majalisar jiha a ƙaramar hukumar Ungogo a jam'iyyar APC.
Mu kawo canji na alkhairi ga al'umma ƙaramar hukumar Ungogo. Gaskiya ƙudure mu suna da yawa. Wanda ya fi ɗaukan hankali kuma muka sa shi a gaba shine ya za a mu samarwa da ƙaramar hukumar mu kuɗin shiga, hanya ta revenue kenan. Ya za a mu bunƙasa ilimin matasan mu. Shi wancan kuɗin shiga ba zai samu ba face sai Ungogo ta kowace local government da ta boda da ita an samar da hanya da ta bulle tsakanin wannan local government da Ungogo. Misali, in ka ɗau Ƙara da Gayawa da Kunya, duk sun yi boda da Minjibir. Lalle ya kamata a ce an samar da wata hanya daga Minjibir ta wa'annan ward ward ɗin da za su bullo su shigo ƙaramar hukumar Ungogo. Wannan zai jawo masu gidajen mai su buɗe, zai jawo masu kayan kasuwanci kala daban-daban, wanda zai bunƙasa karɓar revenue na ƙaramar hukumar Ungogo. Haka in ka ɗau Gezawa, ya da Kunya ta yi boda da Geza, Rangaza ta boda da Gezawa, Lalle ya kamata in dai so ake Ungogo ta bunƙasa wajen samun kuɗin shiga, to ta samar da hanyar da za ta bulle tsakanin waccan local government ta Gezawa da ita ƙaramar hukumar Ungogo ta cikin Yada Kunya kenan. To wannan yin wannan zai bunƙasa ƙwarai da gaske tattalin arziki. Lalle masoya sun fito kuma sun nuna kishi, musamman matasa, yanda na ga matasa sun cika wajen nan ƙwarai da gaske abin ya ban sha'awa, kuma ya nuna wannan tafiyar tamu fa ba wai ta yanzu bace, dogon zango ne da ita.
Honorable Murtala Abdullahi na jam'iyyar APC. Idan shirin namu ya sake leƙa karamar hukumar Kumbotso kuwa, mun ji Hajiya Aina Lami na jawabi yayin da suka je sakatariyar karamar hukumar Kumbotso tare da neman shugaban karamar hukumar da ya amsa musu zai yi takarar majalisar tarayya.
Ba wani abu ne ya kawo mu ba illa ka fito ka amsa takara ta majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Kumbotso. Mun amince! Mun amince! Ta tarayya! Mu muna da dalilai da ya sa muke so ka fito wannan kujera, domin kai kaɗai ne za ka iya fita ai daga cikin rogo. Ragowar 'yan majalisu da suke a jihar Kano, muna yawo muna ganin abubuwan da suke yi, mu kuma a ƙaramar hukumar Kumbotso ana bautar da mu, shi ya sa muka ga ya kamata mu zo mu sa ka a gaba, sai ka fito majalisar tarayya. Idan ba haka ba, mu za mu gurfanar da kai a gaban kotu. Kyawawan halayenka ita ce ta jawo wayannan mata da matasa muka yi wa fitar dango domin ka amsa wannan kira.
Kammala jawabin Aina Lami ke da wuya, muka je Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa, shi ma na nasa jawabin.
Mun gode muku ƙwarai da gaske da wannan ƙauna da ake nuna mana tun kafin mu samu shugabancin wannan ƙaramar hukuma. Ba shakka ita kanta wannan ƙaramar hukuma da aka kafa da gudunmawarku da sauran abokan tafiya gaba ɗaya aka haɗu aka kafa wannan nasara. Tsawon shekara ɗaya na wannan ƙaramar hukuma mun yi ayyuka fiye da 130 a shekara ɗaya. Ba na tantama cewar wannan dandazon al'umma sakamakon alherin da muka yi shi yasa kuka zo kuke wannan al'amari. Babu wanda na taba kira na ce masa ina sha'awa in yi wata takara. Babu wanda na bawa sile 5 na ce ya zo don ya ce ya tsaya takara. Mun riga mun yi amana da mai girma jagoranmu, mai girma gwamnan jihar Kano, shine ubanmu a wannan al'amari. To muna so mu yi amfani da dama mu gaya muku mai girma gwamna duk abin da yake yi yana ɗaukan abin da al'umma suke so daga farko. Mun ji koke-koken ku kuma za mu koma da ni da amini na za mu sanarwa da shugabanni, musamman shi mai girma gwamna, za mu gaya masa abin da ake ciki a wannan karamar hukuma. Kuma muna da yaƙini mai girma gwamna dukkan abin da al'umman mu suke so shi mai girma gwamna yake so.
Honorable Hassan Garba ƙauye Farawa kenan, shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Daga ƙaramar hukumar Kumbotson kuwa, idan shirin namu ya leƙa ƙaramar hukumar Gwarzo, mun jo Rabi Mai Ruwa Lakwaya na ƙalubalantar wani salo a siyasar yankin Gwarzon.
Muna kira ga 'yan mazaɓanmu na ƙaramar hukumar Gwarzo, abin da ya shafi Gwarzo da kewaye da gari na mazaɓata ta Lakwaya, akan abubuwan da suka faru a baya na rashin daɗi wanda wasu shugabanni suka jagoranta, aka ci mutuncin mu, aka ci mutuncin iyayenmu a siyasan nan. Saboda haka yanzu suke ganin akwai lokacin da kuma suke da buƙatar mu. Muke ganin cewar wannan lokacin sun makara, ba za mu yi su ba, ba ta yadda za a yi su. Mu 'ya'ya ne, 'yan halal ne, dan halal baya canza gidan uba.
Amma baka jin cewa dama jam'iyyar ku ana ganin jam'iyyar hamayya ce, wala Allah shi yasa?
Eh to ai shi sa dama muke so su fito din a buga, gani suke sun kai kwarin da za su kara da kowa. Wanda ake so a kawo mana wai ya zai wakilce mu Kabo da Gwarzo, ba da kwalitin da za a zaɓe shi. Duk ɗan takarar da ya fito Kabo da Gwarzo, ku bibiye shi a garinsa ku ga abin da ya
A wace jam'iyya kuke tunanin za a yi kakaban?
Jam'iyya ce kakaban da ake so a yi. Ana akwai wani bawan Allah shi a yafi juna, yana ta gaya mana a yafi juna, a yafi juna. Yanzu muna kira ga wanda suka sai da kuri'a su, za a zo a fara rijista, su zo su karɓi rijistar su. Sun zo sun sayi rijistar su 5,000, yanzu kuma sun zo suna cije haɗa, gara su zo su canza a basu. To mu ba za mu yi gida ba wannan gara A jam'iyyar mu ba, a jam'iyyar mu ba.
jam'iyyar taku?
Mu jam'iyyar tamu ake so mu bari mu zo mu yi jam'iyyar hamayya. Ai dan halal baya canza gidan uba.
Rabiu Mai Ruwa Lakwaya kenan daga yankin karamar hukumar Gwarzo. Idan shirin namu ya leka karamar hukumar Doguwa da Tudun Wada kuwa, mun jiyo Ahmad Tijjani Musa, shugaban karamar hukumar Tudun Wada, na jawabi yayin da ya mika korafin su ga uwar jam'iyyar APC ta jiha kan zargin ungulu da kan zabo da suka ce ana musu.
Mun ga an zo gaba da lallai a mu ya kan ba mu ce ya kare ba, ya kusa karewa. Dan take-take da suka bi na duk hanyoyin da za a ce na antifati ko kuma amfani da wasu jam'iyyu suka haɗa kai da su, wanda mun san Kai tsaye cin amanar jam'iyya ne. Wannan shine babban dalilin da yasa muka zo muka kawo ƙara. Al'ummar Tudun Wada da kuma duk wani wanda yake bibiyar labarai zai ga yadda mutanen nan suka haɗu da jam'iyya mai jar hula, suka yi ƙaddamar da takara cewar su yanzu gaba ɗaya za su yi tafiyar su. Kaga sun baratar da kansu daga mai APC. Tunda an kai ga wannan gaba, gara su ma su yi tafiyar su, mu ma ya kasance mu ayin da muke.
Ahmad Tijjani Musa kenan, shugaban karamar hukumar Tudun Wada, wanda kuma kammala jawabinsa ke da wuya muka jiyo Shehu Mai Gari, mukaddashin shugaban jam'iyyar APC Kano, na nasa jawabin.
Jam'iyyar APC jam'iyya ce da aka saka take tafiya akan tsari, take tafiya akan jadawali wanda kowa ya amince da ita. Wanda ka gaishe a jam'iyyar APC ya yarda da tsarinta, ya yarda da dokokin da ke cikinta. Don haka duk wani mutum da zai fito ya taka doka na jam'iyya, to wannan shine abu na ƙarshe da mu za mu yarda da shi. Don haka ƙara aka kawo, na tabbatar jam'iyya ce mai adalci, shugabanninta masu adalci ne, kuma na tabbatar za su gudanar da abu cikin adalci.
Shehu Mai Gari kenan, mukaddashin shugaban jam'iyyar APC, wanda kuma da shi ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.